أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. إنما أنا قاسم والله المعطي. اللهم فقهنا في ديننا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya mana arziki na tsawon kwana muka ga wannan safiya ta Juma'a mai albarka, 8 ne? 8 ga watan 8, 2025. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, da aka kawo mishi labarin rasuwan dan uwansa Addarimi mai Sunan, yana cikin karatu haka aka kawo mishi labari, sai ya tsit da karatu, ya yi shiru, ya kai na minti 1, ya sun da kansa, ya yi kuka, sai ya daga kansa ya ce: mutuwa ta daɗe tana mana bazata, amma na irin yau kuma na daban ne. To mu kuma mun maimaita wannan kalmar. Ya ku jama'a, mu nan dai da muke zama nan tare, ran Laraba ne muka yi makamancin wannan bayanin nan, muka ce riba ma rayuwar irin wa'annan majalisa, domin duk wanda ya rasu, farkon abin da za a fara nemowa ana kalitowa a ɗauko ayyuka nagartattunsa ana danganta masa. Haka ne jama'a? Amma sadda mutum yake da rai, ba abin da ya fi bashi wahala kamar sa. Amma dibon mutum ya rasu, za ga ana ta neman me za a danganta masa da alkhairi, amma kuma aikata alkhairin ko sai ba da wahala. Sadda kuma ake ba da labarin alkhairin, sai ka ji daɗi. Haka ne? Sai ka ji kai, ai yayi sa'a, ai ma irin wannan sifar, ai yayi nasara. Wato kamar mutuwa ba barazana ba ne gare shi. Ya ku jama'a, tanadi. Limithli hadha falyamal al'amiluna. Duk mai aiki yana aiki ne don irin wannan. Ga Malam Suleiman, shi kuma tare muke da shi, Allah ya zare shi cikin. Ba ku san shi ba? Muna karatu ranar Laraba, mafi yawa na Laraba kam nan ma fara zuwa, amma nan na Lahadi yana zuwa da wani mai jiki haka, zaka Suleiman Baba yana cikin kasuwa. Na da yana nan anguwan sai yanzu ma Alhaji Umar yake gaya min cewa suna tare ne dan ya koma can anguwan nan. Masallacin mu ɗaya ne, tare muke yin komai, har cikin azumin nan kusan yinin mu tare muke yi cikin masallaci ne. Ko shi bai wa kansa tunanin mutuwa ba, a bai ba. Mutane ba su masa lissafin mutuwa ba, don saboda da sauran shan ruwansa. Haka mutane suke tunani. Tunanin mu sai mutum ya tsallake 70 sannan zai fara lissafin mutuwa. Shi yasa za ka ko kana da shekara 75 ma ba zai hana ka fara gini ba. Ka ba jama'a. 75 kana da hankali kuwa? Ka fara gini, kana zuba kwankere da dutse da ƙarfe tsakaninka da Allah. Ka ba jama'a. Jama'a, mu yi wa kai fada. Wallahi mu yi wa kanmu fada, domin ne kwanaki na jiman Tijjani Guruntum, Allah saka masa alkhairi, yana cewa duk abun da ka mallaka, yace in gidan mai ne, da kai da ɗan keke NAPEP da ya zo ya sha mai ya fita, wallahi ɗaya kuke akan gidan man, daidai kuke. In ma ka kasa gane maganar, gaskiya ne. Iyakansa shi ma ya zo ya biya buƙata ne, kai ma za ka zo haka ne, baka wuce haka ba. Annabi ya ce, ya qulu Ibnu adama mali mali. Dan adam zaka je na cewa kuɗi na, dukiyata, dukiya wasa ce. Ya ce wa laysa lahu min malihi illa ma akala wa tasaddaqa. Shikenan, ba wani kuma na huɗu, na uku, ba na uku ma balle na huɗu. Ya ce a dukiyar taka mun ji taka ce, amma a duniya abu ƙwaya ɗaya tak kake da shi, a lahira kuma abu ɗaya ne tak. Duniya ka ci, a lahira ka sadaka, shikenan. Na uku. Jama'a, mu nemi arziki, kar mu nemi dukiya. Mu nemi me? Arziki. Bambanci tsakanin dukiya da arziki shine biyan buƙata.
Abin da kai biyan bukatanka, in ma biyan bukatanka na lahira, bukatar ka ce lahira ma. Ita ce ma buƙata, domin ita ba ta ƙarewa. Amma nan kam yana ƙarewa. A duniya mutum zai iya cire gidansa da yake kwana ya sayar don jari, amma ba zai iya cire gidansa ya sayar don jari lahira ba. Ko akwai? Mutum ɗaya na sani ni a duk tarihin rayuwa na, iya shekarun da na yi, ya cire gidansa da yake kwana ya sai da shi ya ba da kuɗin sadaka. Wallahi. Na? Ka ce? Kwarai da gaske. Wato tsaban Allah ya kama haya. Bai shekara ba. Wallahi bai shekara ba. Tsaban alkhairinsa. Kyauta shi kuma haka, jaraba ce, haka Allah ya jarabce shi. Jarabawa ce. Ya yi wa kansa. Haka ne? Man amila salihan wa man asa'a. In kai aikin alkhairi ka yi wa kanka. In kai maras kyau zai tsaya ne kanka. Kai kadai. Kana zuwa lahira, abin da za a tambaye ka, me ka kawo kamun ka zo? Me ka tura daga can kan ka zo? Shi kenan. Ba ruwansu da 'ya'yan da ka bari, ba ruwansu da matanka da ka bari, ba ruwansu da shagunanka, ba ruwansu da filayen da ka saya, ba ruwansu duk abin da ka saya, ba ruwansu. Amma da ruwansu da me ka zo da shi. Wani bawan Allah a zamanin Annabi Suleiman, za ku ji wannan hikayar, Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti yana yawan maimaita wannan hikayar. Yace wani mutum ne talaka manomi. Suleiman alayhi salam Allah ya hore masa abubuwa, wa sakharna lahu ar-riha tajri bi amri ruqa'an haythu asaba wa shayatin kulla banna'i wa ghawwas wa akharu min shaklihi azwaj hadha fawjun muqtahimun ma'akum la marhaban. Haka Allah ya dinga kawo labarin menene? Labarin Suleiman. Wa sakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi ruqa'an haythu asaba wa shayatin, su ma sakharna lahu shayatin. Cikin su kulla ghawwasi, kulla banna'i masu gini an hore masa, wa ghawwas da masu ɗauko zinare cikin teku, duka Allah ya sauwaƙe wa Suleiman. Allah ya sauwaƙe masa jin tsuntsaye suna hira, ya sauwaƙe masa iska ta ɗauke shi ta tafi da shi da yamma, tafiyan wata ɗaya, da safe wata ɗaya. Allah ya masa ko bai masa ba? Allah ma bai taɓa ba wani mulki irin wannan ba. Sai wani mutum ya gan shi ya fito cikin tawagarsa, shi kuma ya zo gona. Kaga da bambanci? Ya ɗaga kai ya duba tawagar da take bin Suleiman alaihi salatu wassalam. Sai ya ajiyar zuciya. Suleiman Allah ya jiyar da shi me tunanin wanda mutumin. Sai karyo da tawagarsa suka tinkari wannan mutumin nan. Shi kuma sai ya ruga, zato yake sun ji shi za su kama shi. Ce wannan da aka kamo shi, Suleiman ya ce, "Me kake faɗa a zuciyanka?" Ya ce, "Me ruwanka da abin da nake faɗa a cikin zuciyar?" Sai ya ce, "Ka ga girman abin da nake tattare da shi, ya baka tsoro, ya baka girma." Sai ce, "A'a, ni na yi ajiyar zuciya na hutar da kaina." Ya ce, "Me ya ajiyar zuciyar da kai?" Ya ce, "Na tuna, alhamdulillah, duk wa'annan abubuwa akwai hisabin su a kanka, ni kuma ban da kawai ma dalilin tana wallahi haka kawai na ajiyar zuciya ta ce kenan an gama hisabi, sai na sauwaƙa kaina." Suleiman, ka san zai kuka ka. Suleiman ya ce, "Wallahi duk bari in ƙara maka, duk abun da na mallaka da duk abun da yake cikin ƙasar nan, lafazin subhanallahi ƙwaya ɗaya ya fi shi gun Allah. Gashi yanzu ga subhanallahi nan nawa zaka biya ka yi shi? Ko kobo. Amma wallahi wani sai ya yi ne bai subhanallahi 100 ba. Yinin sa kaf da za a lissafa su har da nasu cikin sujjada da na cikin rukuni duk ba za su kai 100 ba rana. Ka yi asara. Ba biya, sauƙi a harshe, nauyi a mizani, soyayya gujin Allah, amma baka yi ba. Sai yaushe? Sai yaushe? Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Imani biyu ne, aiki biyu ne. Imani da ka yi shi ran lahira da ba a yi shi a duniya ba bai da amfani. Haka ne? Rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya wancan ran nan ba zai amfani ba. Ya ce Allah mun sakankance, mun samu yaƙini, yanzu a maida mu za mu je, mun gani, mun ji, mun gani, za mu gyara. Ya ce ba zai yi ba, ba amfani. La yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu. To na biyun kuma, aw kasabat fi imani khaira. Eh, ka yi imani amma ba kai komai da shi ba.
Sai ranar da ka je ka gani ka ce zan yi yanzu, to shi ma ba zai amfani ba. Kaga duk biyun ba amfani. Lam takun amanat min qablu ba amfani, amanat lakin ma kasaba fi imaniha khairan ma ba amfani. To yawan abin da muke yi kenan, mun yi imani amma ba za mu aiki alkhairi da shi ba. Jama'a, mu yi ƙoƙari. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Bayan Allah da suke tafiya suna barin mun nan da matansu da 'ya'yansu da gidajensu, har da sola, har da NEPA, har da hotline. Haka ne jama'a? Amma yau ba sa cikin lissafin rayayyu. Sun bar wannan rayuwar ta ƙarya. Rayuwar duniya ƙarya ce jama'a, ƙarya, ƙarya, batil, lahaw, la'ib, zina, tafakhur, takathur amwal wal awrad. Ita ce wanda ya halicce ta kuma yake sifanta ta da wannan. Ka fi shi sanin ta? Shi ya halicce ta, shi ya ce ga iyakarta. Kasarab biqi'a yahsabu zamanu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa waffahu hisab. Kawai aiki, mu ƙoƙari, wa'azi ya zama, mutuwa ya zama wa'azi gare mu jama'a. Dan uwanmu ya mutu, ya zama mu wa'azantu. Da bana nafilan duha, daga ran da na ji wani ya rasu na kama yin duha ko da raka'a biyu ne, to ka wa'azantu. Da fa ni hada da qiyamul layli, to yanzu na fara ko da raka'a biyu ne. Kai yanzu kam zan yi subhanallahi wa bihamdihi 100, subhanallahi alazim, don Allah na son su, mai yin su kuma Allah zai so shi. Da karye zukata. Annabi shi na barku da abu biyu, wa'azi biyu, ɗaya mai hira, ɗaya shiru. To mai shirun yana yi, gashi yayi. Suleiman, Allah gafarta masa, Allah gafarta dukkan magabatan mu. Mu kuma da muka rage, ba mu rage ba, wallahi ba mu rage ba. Za ka ji wani a magabata, eh mun je magabata muna dawowa. Ƙarya kake, ba dawowa. Wanda ya dawo ka yi gashi a za dai ka je. Yanzu muna zuwa mu ma. Shi yasa manzo Allah ya ce in ka zo magabarta ka ce to mu ma muna nan tafe. Na'am, wa inna insha Allah la za mu zo, muna nan na tafe. Allah ka ba mu ikon tanadi, Allah ka ba mu ikon shiri, ka gafarta magabatan mu. Da ban zaci za mu yi karatu ba, gaskiyar magana, amma dai shi ma tanadi ne. Bismillahir rahmanir rahim. Babun fil akfa'i. Al akfa'u jam'u kuf'in bi dhammi awwalihi wa sukuni fa'i ba'daha hamzatun, ay al mathalu wan nadhir. Auren matar da ta zama daidai ɗinka, sa'ar ka ce, haka ne. حدثنا عبد الواحد ابن غياث حدثنا حماد حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن أبا هند هجم النبي في اليافوخ. أبو هند wani sahabi ne, shi kuma wanzami ne. Aikinsa a gun mutane yana da kaskanci ko a wani zamani ne, amma ba ce aikin mummuna ba ne. Ka san mummuna daban, kaskanci kuma daban. Aiki ne ba daidai yake da wanda yake a matatar man fetur ba. Daidai suke? Sana'a su ɗaya ce? To, amma ba wanda ya ce ba ta da kyau kuma sana'a. Wanda ba ta da kyau, aikin da bai da kyau, annabi ba zai bari a masa ba. Kuma yanzu wannan wanzamin manzon Allah shi bai samu wata alfarman da mutanen duniya ba su samu ba, ya zama shi yake wa annabi wanzanci, ya zama shi yake jan jinin ma'aikin Allah. Ai wannan sana'a shi ba sana'a da ta kai masa wannan sana'a ne. Ya riƙe ya dafa kan shugaban halitta. Annabi wasa ne jama'a? Zaɓaɓɓe halitta ka zo ka dafa kansa, ka sa ƙaho ka zuƙa, sai dai shi kaɗai, sai dai shi dai wannan wanzamin, in ban da shi kan ba mai wannan damar wallahi. Saboda haka wannan daraja ce tashi, muna jinjina masa bisa ga wannan alfarman da Allah ya masa. Ga abin da annabi ya ce, ya yi wa annabi wanzan shi ya masa ƙaho akan maɗiga ake ce masa, wato mahaɗar kai. Annabi dai yana yin ƙaho alayhi salatu wassalam. Faqala annabi, sai manzo Allah ya ce, ya bani bayada ankihu aba hindin wa ankihu ilai. Me yasa annabi ya faɗi wannan magana? Saboda sana'ar tana ƙasa, mutane ba sa su ba shi aure, ba sa su aure yayansa. Ba fa yanzu ba ne, tun daga can ne. Da yawa annabi wanzan shi, sai manzo Allah ya ce to ya ku bani bayaba, wato ƴan kabilarsa, wannan mutumin nan gudarsa da kuke yi, Da kallon rashin kima da kuke masa nan, da kun daina shi yafi. Ku auren masa ya auren muku. Me annabi yake umurta? Wannan maganar in ba rami, me ya kawo rami? Maganar rami inda suna yi ana yi tare ba matsala. Akwai alaman nisantansa da suke wajen auren 'ya'yansa. In ya nemo wa 'ya'yansa mata kuma mutane suna nuna ba haka bai da mota. Irin ta ce sai manzo Allah ya sa wata ka'ida, ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawijuhu. Sharadi na biyu, mai addini mai halaye. Wato ashe kenan ko da mutum yana da addini, in bai da hali na gari, in ya zo neman aure ya kamata a yi shawara, ya kamata a yi nazari tukunna. Ce kai akar maka Allah ne, ustaz ne fa. Ce mun sani akwai abin da kuke nazarta, bai da halaye nagartattu. Wannan zai sa a dakatar da auren masa mace. Ya zo da halaye amma ba addini, shi ma akwai nazari. Haka ne? Ya zo ba halaye ba addini, akwai kuɗi, to a ba shi aure. Haka muke yi muku, ko ba haka ba ne? Kamar mun sanya wa kanmu wasu sharuɗa ne namu na daban, saɓani na manzon Allah, shi yasa aka samu matsala. Ina ruwanku da addininsa? Ba yana da kuɗi ba? Za ta dawo kuwa. Qala wa in kana fi shay'in mimma tadawuna bihi khairun falhijamatu. Kun ga sana'a sannan abin da yake yin nan, likita ne babba, professional mai ƙarfi gare shi, in ji manzo Allah. Yanzu Allah wani babban likita wanda ya bajinta da fice, a ce duk ƙasar Afirka in tiyata ta kakare sai likita wane. In ya zo neman aure za a bashi ko ba za a bashi? Da gudu ma za a bashi. Tare yanzu nan za a ɗauki matar su tafi da Faransa, yanzu za su tafi da ita Germany. Manzo Allah kuma abin da ya gaya musu, wannan likitan professional ne, consultancy yayi, saboda haka ku bashi aure, ku yi mu'amala da shi irin na kowa da kowa. In ma kuna da wata hanyar da za ku samu neman waraka, to hijama ita ce ƙarshe. Da Allah ya wannan sunan ana rayawa annabi ita. Yanzu in ka je ka gaya likita wani abu na damun ka, ka je ka yi ƙaho, zagin ka zai. Haka ne jama'a? Allah zai zage ka. Wannan yana jin nauyin ka, sai dai kawai ya yi tsaki ta ciki, sai kana bata kanka lokaci. Yaushe za ka yi abu baka tabbatar da me yake damun ka ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, haka kawai ka zo ka tsaga jininka, jini ka yi asaran jini, jini da ake nema. A wannan hatsari ne. Zai iya faɗa wannan. Amma shi kuma annabi yana cewa fa in kana fi shay'in, in akwai wani abu da ake neman waraka da shi, to lalle shi ne ba sama da hijama. Ka taɓa yi? Amma ina Larabawa alhamdulillah suka har gaba da gobe sun yi modernizing na wayannan al'amuran nan. Yana da wahalan gaske ka samu shago ɗaya, biyu, uku baka samu shagon hijama ba. Yana da wahala. Kuma mafi yawa duk wanda ka mu'amalanta zaka samu yayya, saboda asali masu khairu ma yatadawuna bihi. Nan ne dai kawai alhamdulillah. To Allah ka ban fahimta. Mu ba mun waye ba. Babun fi tazwiji man lam yulad. Wannan da jahilai suka yi shi, ban sani ba ko akwai wanda suka yi iri wannan. Fulani suna yi, amma shi ya sha bamban da wannan. Wato aurar da wadda ba a haifa ba. Za ka yi abu da abu wane wane, in dai ka yi abu kaza, yata ta farko matarka ce, sai ya ɗauki abu kuma ya bayar. Wannan ba ta cin aure ne. Kun taɓa ji wannan labarin wannan aure? Aure a aurar ma da mata kafin a haife ta. Ba a haife ta ba an baka ita. Ka san cinikin babu. Cinikin babu kuma fasid ne. Cinikin abun da babu shi, ba shi ba hotonsa, ba aini, ba zati, ba aini. Ba ta cin ciniki ne. Amma akwai shi a hoto, kaga akwai shi amma aini ba zatinsa ba ne. Hotonsa ne. Mahiya ce, ba mahiya ba ce, sura ce. Ana iya yin wannan cinikin, amma cinikin abu, cinikin biri a sama ake ce masa. To wannan bai halatta ba. Bari ku ji. حدثنا الحسن ابن علي ومحمد بن المثنى. Shi kuma Muhammad ibn Musanna haddathahum al-ma'ana. Wato lafazi daban-daban ne. Mutum biyu suka bashi labarin Abu Dawud, Amma lafuzan su daban-daban, amma ma'anan su duka ɗaya ne. Shine al-ma'ana. Qala, dubin sun ce, haddathana Yazid ibn Harun an akhbarana Abdullah ibn Yazid ibn Miqsam as-Saqafi min ahli Ta'if. Haddathatni Saratu bint Miqsam. Suna da matsala da ita Saratu bint Miqsam saboda madauka gunta ba su yawa ba, shine suke ce mata wato akwai jahala, akwai jahalatu halatu rawiya. Kun gane jahala? In malaman hadisi sun ce akwai jahala kan wannan rawi, mana marwayacin majhuli ne, ba fa wai ba a san shi ba, a san sunansa ba fa. Ai ga sunan yanzu an ce abin nan Sara bintu Miqsam ba suna ba ne, an san aininsa amma bai shahara ba wajen karantarwa, ɗalibansa ba su fice ba, ba su yawa ba, sai ce to wannan majhul ne gun malaman hadisi. Kaga majhuli gun malaman hadisi daban yake da majhuli gun ƴan lugha. Wannan kam istilahi ya bambanta su. Annaha sami'at Maimunata binta Kardami, ita wannan Sara ta ji Maimuna ta ce, kharajtu ma abi fi hajjati Rasulillah. Ita ma ta yi sa'a ko ba ta yi ba jama'a? Ta fita da manzon Allah a hajjinsa na ban kwana. Ta fita da wa? Da manzon Allah. Allahu akbar. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fadana ilaihi abi, sai na ga babana ya zo kusa da shi, wa huwa ala naqatin lahu, shi kuma makin Allah yana kan dabba tasa. Fa waqafa lahu wastama'a minhu, sai na ga manzo Allah ya tsaya yana shaurarin mahaifiya, saboda manzo Allah bai da girman kai jama'a. Na hanya zaka tare shi ka tsaye da shi. Akwai wata matar da ta manzon Allah a ranar Fathu Makka, sai ta kama makarkita. Makarkita ake cewa ko makarkita ko makarkita? Ku gane Hausa ta asali jama'a. Makarkita ko kuma makarkita? To da madda. To masha Allah, jazakumullahu khair. Kun yi sallah ma su kutawa dole ko? To makarkita wato ta zo jikinta na rawa, ta tsorita. Sai manzo Allah ya ce, hawwini ala nafsiki ya mura'a, hawwini ala nafsiki. Wai me kenan? Kuntar da hankalinki ya ke mace, inna ma ana ibnu imra'ati. Allahu akbar. Manzo ya ce ni dan wata mace ce mai cin kanzu a nan Makka. Allahu akbar. To yana cewa shi ba wani abu ba ne, shi yana ba wani abu ba ne, Allah bai taɓa yin sa ba fa. Amma ya ce kai ke kwantar da hankali, kar ki da hankalinki, kar in zama barazana gun mutane. Ni da kika gannin nan wata mace ce nan da take cin kanzu a Makka ta haife ni. Waye nufin annabi ya walakanta iyayensa a wannan? Saboda nuna mutane man tawadu lillahi rafa'ahu Allah, alayhi salatu wassalam. Naga babana ya zo kusa da dabbarsa, sai manzo Allah ya tsaya kuma wallahi ya kasa kunne yana ji shi. Kun san dalilin wannan ne da wani ya musulunta, Adi bin Hatim? Dalilin tawazu na manzo Allah. Shi duk ayoyin da Allah ya sauke nan ba da masa ba ne, amma saukin kan manzon Allah nan shi ya burge shi. Yace kai, wannan ba mai neman mulki ba ne, mu ni dan sarki ne, na san muna da girman kai. Daga annabin Allah a tsaye da shi, mace ta tsaye da shi. Ba ku ji sai na Umar ya ce, wani ya zo ya ce kai mace ce, ta ce kai ka san wannan matar kuwa, wannan matar Allah fa ya saurare ta a samawati. Kan sami Allahu qawlati tujadiluka, sami'a man Allahu sami'aha, la hawla wala quwwata illa billah. Sai ni Allah ya saurare ta, ni inwa sai ba ta lokaci yana sauraren ta. Shi kuma manzo Allah nan ya zo ya ba da lokaci. Fasama minhu wa ma'ahu dirra, manzo Allah na riƙe da bulala, ana ce mata dirra. Ya fi kyau a lugha a ce mata dirra akan a ce mata durra, domin an ce mata durra takan koma kan gulagulai, domin lafazin akwai tadakuli na lugha a ciki. Dirra bulala, wata bulala ir karama, wato yana ma annabi dai shi ba barazana a cikin harkarsa. Shine abin da nan hadisi yake karantarwa. Yana riga da wata ir bulala, kai ka ce irin bulala na yin tsangaya haka yanzu, irin bulala yin tsangaya, wata yar karamar bulala yin tsangaya, bulala karama suke rikewa ko kuma sanda kala kala ne ko. Na taɓa yin wani mutum Saudiya, a cikin manya-manyan ƙurra na Saudiya, yana ba da labari, ya ce ya ga wani abu, wallahi abin da yake burge shi, mutanen duniya suna ganin kamar taka haƙƙin ɗan adam ne, amma abin da ya gani a Afirka shi ya zauna a cikin ransa. Ka san su ba san haka ba, ba san a daki mutum ba akan karatu. Hasali ma abin da suke cewa in yaro ne ba mukallafi ba ne, ba shari'a kansa, na me zaka da kai shi akan abin da Allah bai wajabta masa?
Wayyo, ba san yadda muka yi karatu ba ne jiya. Amma ya ce ya ga yadda ake ladabtar da mutane akan su haddace Qur'ani. Ya ce wannan yakan hana duk wanda aka masa irin wannan ladabin ka same shi daga baya ana ladabtar da shi a gidan fursuna. Allah. Haka ya ce. Ya ce domin mafiya yawa waɗanda ba su je waɗannan wuraren ba, ka same su daga baya a fursuna ana ladabtar da sanduna. Don an mai bulala danga ya yi karatu, ya tsira da kai shi fursuna ana mai duka da sanda da kulakulai. Kula ake cewa? Da kula, wanne ya fi sauƙi? Ya ce wallahi wannan abu shi ya burge shi, ya zagaya a Sudan, ya zagaya a Chad. Wataƙila ina ga bai sa sunan Najeriya ba ce. Amma ai abin da yake Sudan, 'yan Najeriya suka je can suke rayu. Abin da yake Najeriya ne ya koma ya tsira can. Har ya kai ga Ahmad Basfar, wani ƙari ne, za ku ji shi a gidan rediyon Saudiya da yana Ahmad Basfar, Muhammad Ahmad Basfar. Ƙari ne sosai. Duk shekara sai ya zo Chad, ya yi zagaye kusan na satuttuka, yana zuwa tsangayoyi, yana taimaka musu, yana zama da su, ana karatu Alkur'ani. Wanda kuma shi ma Afasi, wani ɗan Kuwait, shi ma ya ɗauki irin wannan salo na zagaye tsangayoyin ƙasashen Afirka. Ya ce domin me? Wannan wahalar da ake ba wa 'ya'yan nan, in dai haddan Ƙur'ani ne za su yi, ce wallahi Allah ba zai ladabtar da wanda ya musu wannan ba. Ce domin asalin niyyarsa kyakkyawa ce. Asalin niyyan ka kyakkyawa ce. Sai dai ya zama wani abu kuma na fushi ya shiga ciki, an wuce ka'ida. Wannan duka suna neman musu uzuri ne. Don saboda aikin da ake yi, ya ce kan ya kai ga ya gani a ƙasashen Afirka ana sa wa mutum sarka, salasil. Ya ce salasil ake sa wa mutane, amma daga ƙarshe su fito mahaddata Alƙur'ani. Ya ce kuma a gidan fursuna fa akwai masu salasil ɗin nan. Karka ce sai a tsangaya ne, ai gwamnati ma ta sa ana sa musu salasil. Ya ce mafiya yawansu ba waɗanda suka fara samun salasil a tsangayu ba ne suke zama a fursuna ana musu salasil. Wannan magana tasu ta burge ni sosai. Tayyib. Shi kuma manzo Allah yana riƙe da bulala yar karama. Wani haka hadisi ya zo, wato wa ma'ahu dirratun ka dirratil kuttabi. Kuttab shine tsangaya jama'a. Kuttab. Ana ce masa katati, ana ce masa kuttab, tsangayu. Wasu Laraba suna ce masa khalali. Khalali. Amma dai asalin sunansa kuttab ne. Fa sami'tu al-araba wan nasa, sai na ji mutane da kuma na ƙauyawa da mutanen gari, hum yaquluna at-tabbiyata, at-tabbiyata, at-tabbiyya. Wannan kalmar tana da ma'anoni da maqsudi guda biyu. Tabbiyata, tabbiyata, tabbiyya, ko bulalar da sifa ce ta bulalar wanda in an yi ta tana wannan ƙarar ta ɓab, ɓab, ɓab. Wannan ɗaya kenan daga, ko kuma a'a, sautin wato kafar raƙumi, kofato ake ci ne ko doki ne mai kofato? A daban-daban ne a ruwa. Don da Larabci kafar raƙumi da sunansa daban, na doki sunansa daban, na saniya sunansa daban, na akuya sunansa, komai nasa daban ne, saboda akwai yalwa a cikin luga. Ban sani ba Hausa sun raba tsakanin kofato na raƙumi da na doki, ban sani ba. Amma dai mun gane me ake nufi ko? To kana da dama ka ce tsabbabiyan nan sautin kafar raƙumi ne in yana takawa cikin dutse. Wai duka wannan sifa ce ta mai ko bulalar ko tafiyar raƙumi. Kar ka zaci wai wata ma'ana ce ta fiqhu a ciki. To, fadana ilaihi abi fa akhadha bi qadami, sai na ga mahaifina ya zo kusa sai sunkuya. Wannan al'ada ce dama ta Larabawa, sai ya zo ya sumbaci kafan manzon Allah, wato ƙarshen girma kenan. Duk Balarabe da kaga ya durƙusa ya je ya sumbaci kafa, to iya abin da zai yi na girmamawa kenan. Kuma kowane abu da suke yi yana da ma'anarsa. Akwai na sumbatan goshi, akwai sumbatan tsakiyar kai, akwai sumbatan hannu. Kun fahimta? Akwai runguman juna da dukan ta baya-baya. Wannan duka na intifaf ake ce masa, wato al-talatuf, kaman ne rarrashi, wato yana son ka a cikin rai. In kuma kun yi nisa bai samu ya rungume ka ba, sai yana yin haka haka da ransa, wato kai babba ne, ina jin ka a cikin raina. Wannan duk yaruka ne na girmamawa. Mu da yake ba al'adar mu ba ne, in mun haɗu ya muke yi? Ya ba al'adar mu bace, amma shi al'ada tana da kyau sosai. Fa qarra lahu wa waqafa alayhi.
Wastama minhu, ya saurare shi. Faqala inni hadartu jaysh Ithwana. Ibn al-Musanna ya ce, kaga bambancin lafazin tsakanin Ibn al-Musanna da Hasan ibn Ali, da lafazi biyu ba ne. To ga Ibn al-Musanna ɗaya ya ce hadartu jaysh Ithran, ɗaya ya ce kuma hadartu jaysh Ghithran, ɗaya da ghainun ɗaya wannan bambanci kai na kalmomin malaman da suka bashi ne. Qala Tariq ibn al-Mutarafi' Muraqqa'i man yu'tini, to ga mahallu shahid na hadisi, man yu'tini rumhan bi thawabihi. Qultu ma thawabu? Yace wa zai bani takobi amma ya bani shi da haƙƙinsa? Sai na ce menene haƙƙinsa? Yace uzawwijuhu awwala bintin takunu li. Na ma nace takobi rumhan mashi adala dan wannan ma ba za ku yafe na wai wa zai bani takobi da sharadi, wato kamar takobin sadakin auren yarsa ce da ba a haifa ba. Kun ji? Da Allah ya dace a bashi a shari'a. Uzawwijuhu awwala bintin takunu li fa a'taituhu rumhi, sai na bashi mashi na. Thumma ghibtu anhu, sai na kama hanya ta tafi, na daɗe shekara da shekaru ban zo ba, hatta alimtu annahu qad wulida lahu jariya. Na san tabbata in dai zai haihuwar haka kam ya haifi ya kuma ta kai aure. Haba mala, duk akan maganan mashi kawai na bashi, tsohon bashin nan da yake bi, sai ya zo yana bin diddiginsa. Sai mai ce sun majituhu, daga baya na zo, fa qultu lahu ahli jahizhunna ilayya. Haba mala, ya ce to maganan iyalai na a shirya min mu wuce. Da wancan zancen fa da aka yi tun ba a haife ta ba. Yace wai ya zo maganan iyalinsa ne, maza maza a kinza musu su tafi. Fa halafa Allah ya fa'ala, sai ya ce na rantsa da Allah ba zan yi wannan aikin ba. Ya wato ya fasa hatta usdiqahu sadaqan jadidan ghayra alladhi kana baini wa bainahu. Sai ce a'a, zan baka ita aure amma ka kawo sadaki, akwai ta kuma zan bayar, ai ma yayi ƙoƙari, amma kawo sabon sadaki. Fa halaftu Allah asdiqa, ni ce ka ni ba sadakin da zan bayar, ghayra alladhi a'taituhu, ai na baka shekarun bayan can ban ba da abin nan ba mashi ba. To fa qala Rasulullahi, alƙali zai magana ko wanda suka yi ƙara, mai ƙara ya shigar da ƙara, wanda aka shigar da shi ƙara ya musa, wa zai shiga ya magana yanzu? Alƙali mana. To qadi fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi qarni ayyin nisa'i hiya al-yawma. Ni kan tambaye ku mana tukunna, wannan matar da kuke zancen ta nan, wai yau kam su wa'anne ne tsare kunta a mata? Shi ne da ba sunan babin mu kenan. Tana tsare kun in mata ne, zawarawa ne, a tsofin mata ne, matsakaita ne, ina so in ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ya ce qadra atil katira, kai har ta fara furfura, shi ma aikin banza da yake bi. Wa qala ara anta turka, annabi ya ce ka san me zaka yi? Daina zancen nan na auren, ara anta turka. Qala ya ce fara'ani zalika, ya ce sai wannan abun ya tayar min da hankali. Wato da gaske yake shi, annabi kuma ya ce ya daina zancen, shi kuma da gaske yake yi. Hakan sai ya tayar masa da hankali. Wa nazartu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka hada ido da manzon Allah. Falamma ra'a zalika minni, da yaga irin girman bashin raina, qala ya ce min la ta'tham wa la ya'thamu sahibuka, abin da kake faɗa ma fa ban fasa ba. Wannan shine shari'a kenan, fasa ba. In kuka yi wannan abun da kuke son nan, da kai da shi duk zunubi kuka yi. Saboda haka kai kar ka jawo abun da zai jawo ma zunubi, balle ka sashi ciki. Saboda haka daina zancen aure, an fasa. Abin da za mu tsinta cikin fiqhul hadis, wannan auren bai halatta ba, saboda bai'ul ma'dumi ne, bai'ul ma'dumi ko fasid. Saƙon ya isa. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني إبراهيم بن ميسرة أن خالته أخبرته عن امرأة قالت هي مصدقة امرأة صدق، قالت بين أبي في غزاة في الجاهلية إذ رمضوا. Mahaifina sun tafi yaƙi tun lokacin jahiliya, zafin wato ƙananan duwatsu na ƙasar Ramda. In kun tuna hadisin da wani sahabi suka ce la alama ba'da dari minhu, ban san a cikin garin Madina ban san wanda ya fi shi nisan gida ba, amma kana la tuqbi'u salatun bi fi lailin wala salatun fi nahari, amma baya fashin zuwa sallah la dare la abun nan Rana. Sai aka ba shi shawara, ala tashtari himara, ala tashtari himaran yaqika min ar-ramda, ba za ka sai jaki ba wanda zai taraye maka wahalan wa'annan duwatsun Madina wanda suke ɗaukan zafi, su suke ce musu ramda. To ga lafazin ya sake, hatta idza ramidu, hasan da ƙasa ta yi zafi, wato zafin rana ya same su. Qala rajulun man yu'tini alayhi, kaga wato jahiliya dai suna irin wancan auren, wa zai bani takalmi ne kuma in saka masa da alkhairi nan gaba? Sai wani alkhairi za a saka? In na haifi ya zan bashi aura, ya bani takalmi, yanzu ya sha wahala. Kamar ka ce yanzu wa zai bani laima a wannan ruwan da ake yi, ni kuma zan aura mishi yata in na haifa. Yana zaune jira, shi bai mutu ba, shi bai ga wata wacce ta fita ba, yana zaman jira. Shari'a ta ce to kar su yi wannan aiki. Man yutina alaihi wa unkihu awwala bintin tuladu li. To in ya fara haifan ɗa namiji fa, kaga Allah nan ma alƙawari ya warware. Farkon yadda na haifa zan auren masa. Fa khala ali na alaihi, sai ga wani mutum ya cire takalminsa ya bani. Wa alqahu ma ilaihi, ya sai ya bashi takalmin. Fa wulidat lahu jariyatun fa balaga. Ana nan yau ne gobe ne aka haifa masa ya, yar har ta zo ta girma ta balaga, za a yi aure. Zakarana wa huwa lam yazkur qissat al-qatil. To a wannan hadisin sai ambata wannan sauran kissan da muka faɗa nan, amma bai kawo lafazin ta tsufa ba. Shi ne kawai bambanci. Wato ya sami hadisin ta hanya guda biyu. Za mu bari a nan jama'a, da dama can ba da niyyar muka na zo ne mu wa juna ta'aziyya da kuma alhini da abin da ya same mu na mutuwar ƴan uwanmu guda biyu nan a cikin sati ɗaya, Mallam Abdulhamid da kuma Mallam Suleiman. Saboda haka jama'a, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu kurakuransu. Mu kuma ba mu san kuma daga baya wa za a kuma zarewa ba cikin mu. Wallahi kar ya baka garanti jama'a, shi yasa haka ba zai ka samu garanti ba. Ka san wanda wa za a sake kaddara ma cikin nan zauren kare, ka san da wa za a kuma yi kuma nan gaba. To kaddara kai ne. Amma mu abin da muke yi yanzu, mun tabbata dai a garin Jimeta ba yadda za a yi awa 24 wani bai mutu ba. Wannan kowa mun gamsu, kowa ya tabbatar haka ne. To amma waye ya yadda a gidansu za a yi? Babu kuma. Amma dai za a yi, amma ba a gidana ba ne, ba a gidanku ba ne, ba kowa ma ba a gidansu ba ne, amma za a yi. Wato mala'iku ne za su mutu. Irin haka zai sa mutum ba zai tanadi ba. Jama'a, mu sa mutuwa cikin ajandar rayuwarmu, mu daina fitar da mutuwa cikin ajanda. Dan adam ne, tun yana secondary school da ya fara hankali ba, to akwai ajanda da ke gabansa. Zai je jami'a in mai sha'awa ne, haka ne. In ya je jami'a, mu ɗauki layin yan jami'a ne, in ya je jami'a ya gama, wani mai buri sosai zai masters, zai PhD, amma fa ya samu aiki kam a ciki, a tsakiya ya samu aiki, har ya yi masters, ya yi PhD, har ma ya gina gida. Akwai ajandan gina gida kun shi, akwai ajandan aure, haka ne. To akwai ajandan office mai kyau, amma ba za ka ji ranar da ya sa ajandan mutuwansa ba. Haka zalika dukkan layin da muka ɗauka haka, mu mutuwa ba ajanda. Shekara 40, ka tsallake shekara 40, ya kamata ka sawa kanka ajandan mutuwa. Don ka karanta a cikin Riyadu Salihin, mutanen Madina in sun kai shekara 40 na da shimfiɗan su ma suke yi, na da shimfiɗan su. Wala na zaci da na da ne, amma har yanzu na samu a cikin haramai ɗin nan guda biyu, asalin mutanen garin dottijansu akwai group inda suke zama, dindindin suke zama. Ta Babu Salami a Madina, ta gofan Babu Jibril, akwai wata ƙofa ta shiga ta nan. In kai ta nan, za mu ce ta yamma yamma kenan, lungun yamma nan, mafiya yawa masu jajayen abunan mayafan nan da kake kallon su nan, mazauna Madina ne. Wallahi yini suke shur cikin masallacin nan. Kai wani kawai ziyara zai je da daddare gida ya dawo. Wannan na gani da ido na. Haka zalika kuma a Makka nan kuma a Markal Ula, a hawa ta farko ta janibul sharqi, inda aka sa lifta ta farko a ƙasa can, in ka tafi cikin inda aka kewaye da ƙur'anai, haka za gani an kewaye da ƙur'anai. To mafiya yawa za ka dinga ganin mutane mazauna ƙasar, fararensu da jajaye da baƙaƙensu, suna zaune wurin yinin karatun alƙur'ani suke da azumi, suna suka suna aiki Allah. Amma mu za ka samu har shekara 70 mutum bai ware wa kansa lokacin neman lahiransa ba, har sai ran da mutuwa ta same shi A titi. Wallahi wannan abu mu canza shi, mu sa wa kai ajanda na mutuwa. Ka ke ɗaukar wasu lokuta musamman banda farillan nan, domin mun ji hadisin Imamul Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil" ne. Da me ake kusato Allah? Ba da farillai ba ne jama'a. Mu kam duk mutumin da ya saka farilla sai ga kamar ya gama komai. Amma hadisin abin da ya gwada mana, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." Kana son Allah ya soka? Ware lokacin na nafilfili. Nafilfili ƙari ake nufin nafilfili na lugha. In an ce annaflu, ai az-ziyadatu alal mafrudi. Abun da aka ɗora ma, wato ɗore, ɗorai ake cewa ko me? Ɗoraye ko ɗoriya? Ɗoraye, abun da yake ba wajibi ba. Wanda kuma a gidanka wajibin ku girki ba sai an sa nama ba. Amma duk mutumin da ya zama kullum akwai nama a gidansa, to akwai fifiko tsakaninsa na daɗin miya akan wanda baya yi kullum. Ashe kenan a fifiko nan ake samun tsere. Falalar tana cikin wato ziyada nan, ba wajibi ba. Ba wajibi ake tserewa juna ba. Ba farillai ba ne, a nawafil ne. Nawafil sawa'un azumi, sawa'un nafilfili na sallah, sawa'un nafilfili na zikiri, sawa'un nafilfili na karatun Alqur'ani, sawa'un nafilfili na tsarki. Tsarki ba wanda muka saba ji na daharatu ismani ba, daharatu hadasi wa daharatu khabasi, wala yasihul jam'u illa bil ma'i. Wannan ruwa zai galam ɗaya ma zai wanke shi. Amma na rai ɗin nan da kake kallon shi, sai ya cinye ruwan garin nan kaf bai warke ba. Amma duk damuwan mu daharatu khabas, daharatu hadas, amma kuma ga wani dotti a cikin rai. Akwai dottin shirka, akwai dottin kibriya, akwai dottin riya, akwai dottin bughd, akwai dottin abin nan, mene suna shi? Hasad. Duk wa'annan suna nan. Akwai dottin zunubi. Dottin zunubi. Shi ko dottin zunubi muna wanke shi ne da istighfari. Alhali istighfari baya maganin sa. In zunubi ne, tuba da abin da karanta Akhdari kake ganin bai isan ba ne, shine dai yake warkar da shi. Istighfari daga baya kenan. Ko kun fahimce ni? Muna tuba akan lafazi. An Allah mun tuba, Allah ka yafe mu. Sai dai kawai Allah ya yafe. Wannan su ne abubuwan da muke amfani da su wajen neman gafaran Allah. Alhali wa shuruɗu taubati annadam ala ma fata. Wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbi fima baqiya alayhi min umri. Wa an yatruka al-ma'siyata in kana mutalabbisan biha. Ko nadama tana nan, sai kayi da na sani akan laifi. Sai kayi niyya ba za ka ƙara ba. Haka ne? Sai mai kuma? Ka daina. Ko kana ciki yanzu din ka daina, yanzu yanzu ka daina ka bari. Sai ka kawo tuba kuma bayan ka yi wayannan. Kuma zunuban daban-daban ne. In ka tuban ma riya, to hasada ba ta warke ba. Haka ne? Duk Riyadus Salihin, Imam Nawawi, Allah saka masa da alkhairi, yayi wannan bayani a cikin wannan littafin. Sai ya ce idan ka tuba ga zunubi, to sahhat taubatu indal muhaqqiqina, ga wannan zunubin, sauran kuma yana nan. Haka ne? Bar magana haƙƙin wani, shi ko bai taso ba. Wannan duk na daga cikin lafazin tsarki. To mu gyara jama'a. Majalisu namu su zama akwai iri irin wa'innan maganganu. Wallahi sukan raya zukata. Yadda abinci yake raya jiki, haka wa'innan maganganu su kuma suke raya zukata. Sai ka fara jin kana yin ƙarfi. Laysa shadidu bi sur'a, wa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ashe abun ƙarfin na imani ne, ba ƙarfin kama karya ba ne. Saboda haka mu yi wa kan faɗa, mu yi wa kai gyara, mu ƙara ayyukan nagartattu, imani zai ƙaru. Innama iman yazidu wa yanqus. Yazidu mata? Bi ziyadatil a'mal salihat. In ka ƙara aikin alkhairi, wallahi za ka fara jin yana ƙaruwa. Har sai ka ji shi a cikin zuciyanka. In kuma sun ragu, sai ka ji ka lalace. Wannan kowa shaida ne cikin mu. Jama'a, kowa mu shi insha Allah. Daga yanzu kam za mu fara canza ayyukan mu. Mun fara kuma har mutuwa ta same mu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. In mun yi haka, la'alla rahmata rabbi za ta zo. Za ga fatan mu Allah ya mana rahama. Za ga rahamar Allah za ta shiga. Akwai hanyar da za ta buɗe hanyar shiga rahamar Allah. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa magabatan mu nan. Mu kuma Allah kyauta ƙarshen mu, kuma ya ba mu ikon tanadi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha. Ƙarfe na?
Barke bayan sallan Juma'a mubasharatan. Allah ya ba mu ikon zuwa. Muna yi yanzu kam, muna yi don kanmu ne, shi kam ya tafi. Zuwa jana'iza ma ba shi za mu je wa ba. Ko shi za mu je wa? Ina ruwansa yanzu? Kun ga dama ku yi sallar, kun ga dama kar ku yi, shi kam da ya tafi. Amma mu yanzu za mu je jana'iza ne don kanmu ne. Za mu je don neman lada ne. Za mu je don tanadi ne. Za mu je inda duk mutuwan da aka yi, kai kukan kanka. Ita kam ta ƙare. Ibki ala nafsika wabki ala khati'atika. Ilzam baitak wabki ala khati'atik walzam lisanak. Kuffa anka hadha. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم وبدل سيئاتهم حسنات، وأنت غفور رحيم. اغسلهم بماء وثلج وبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد وأزواجه وذرياته وأمهات المؤمنين وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل. الحمد لله.